Da ya sake nuna muna wannan azumi na Ramadana. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya gwada muna wannan azumi mun fara shi lafiya, Allah shi gwada muna ƙarshe ne lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yantawa a cikin wannan wata na Ramadana. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki, uba namu da sauran uwaye namu wanda sun ka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi musu gafara, shi yahe musu. Allah ka haskaka kushewarsu, ya sa su aljanna firdausi. Mu kuma da annan raye, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu rayuwarmu albarka. Allah ka tashe mu ƙarƙashin tuta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, har wa yau a cikin wannan littafi da muke gabatarsuwa, da muke karatu ne a kowane wata na Ramadana, shine Tambihul Ghafilin min Kalam Sayyidil Mursalin na Imamu Samarqandi. Muna wajen ƙarshe-ƙarshe wannan littafi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki shi muna jagora, ya nuna mana yadda an ka fara wannan littafi tun lokacin da marigayi ya fara. Muna roƙon Allah ya nuna muna mun sauke shi lafiya. A wannan gaba za mu tashi wani sabon babi wanda in ban manta ba, babi na 69, babin da zai magana game da babu fadlil maradi wa iyadatul maridi. Wato babi na wanda zai magana game da falalat almaradi, rashin lahiya, wa iyadatul maridi, sannan kuma da dibin marar lahiya. Wannan babi shi zai muna bayani dangane da waɗannan al'amura guda biyu, game da almarad wa iyadatul maridi. Malla ya ce, ƙalal faƙihu, imamul faƙihu ya ce, Abul Laisu as-Samarqandi rahimahullahu ta'ala, jinƙan Allah ya tabbata a gare shi. Haddasna Abul Hasan, Abul Hasan ya ba mu labari, Alƙasim ibn Muhammadin bin Rauzabata, ɗan Rauzabata, haddasna Isa ibn Hushnama, Isa ibn Hushnama ya ba mu labari. Haddasna Suwaidin, Suwaid ibn Malikin ya ba mu labari, an Zaid ibn Aslama, daga Zaidu ɗan Aslama, an Ata ibn Yasarin, daga Ata ɗan Yasar, anna Rasulallahi, ƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, idza marida al-abdu ba'atha Allahu ilaihi malakaini faqala unzura ma za yaqulu abdi li'uwadihi, fa in huwa idza ja'uhu hamidallah rafa'a dhalika ila Allah azza wa jalla wa huwa a'lamu, fa yaqulu Allah qula li abdi in ana tawaffaituhu udkhilahu aljannata, wa in shafaituhu baddaltu lahu lahman khairan min lahmihi wa daman khairan min damihi, wa an ukaffira anhu sayyi'atihi. Yace manzo Allah sallama ya ce, idza maridal abdu, idan bawa ya rashin lahiya, ba'asallahu ilaihi malakaini, Allah zai aika mala'iku biyu gare shi. Faƙala, sai ya ce, unzura, ku yi dibi, ma za ya ƙulu abdi, mi bawa na ke faɗi, li'uwadihi, ga masu dibi ne. Allah zai ce mala'iku, ku diba mi bawa na ke faɗi ga waɗanda sun ka zo dibi ne. Fa in huwa, idan shi, iza ja'uhu, Idan suka zo mai, hamidallah, ya gode ma Allah, rafa'a zalika ila Allah azza wa jalla, sai su ɗaukaka wannan godiyar tashi zuwa ga Allah wanda ya buwa ya girma. Wa huwa a'lam, alhali shi Allah shi an mahi sani daga abin da bawan ga yake ciki. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, kula, ku ce li abdi, ga bawana, in ana tawaffaituhu, idan ni karɓi rayuwa ta, udkhilahu aljannata, zan shigar da shi aljanna. Wa in shafaituhu, idan ni bashi lafiya, baddaltu lahu lahman, zan canza wato wani nama da gare shi, khairan, wanda yahi, min lahamihi, daga nama ne, wa daman, da jini, khairan, wanda yahi, min damihi, daga jini ne. Wa an ukaffira anhu sayyi'atihi, kuma zan karkare miyagun ayyuka daga gare shi. To wannan haka Allah subhanahu wata'ala zai ce mu wannan mala'iku su yi dibi ga wannan bawa nashi, ga masu dibi ne. In shi ya gode ma Allah, to za su ɗaukaka wannan zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma idan Allah ya karɓe shi a cikin wannan godiyar da shi kai, to Allah zai sa shi aljanna. Ba idan Allah ya azo ma rashin lahiya ba, ka kama cewa Allah bai yi ma yadda haka so ba, sai da lokaci kaza yayi sannan ya sako ma rashin lahiya. Maganganu dai waɗanda ba su da kai. قال يتي حدثنا محمد بن الفضل، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا إبراهيم بن يوسف، حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن سعيد بن وهب قال يتي دخلت ناشق مع سلمان الفارسي، wato tare da Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Na shiga ala sidiqin lahu, bisa ga wani aboki nashi. Faƙala Salmanu, sai Salmanu ya ce, inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukaki, yabtali abdahul mu'mina, yana jarabta bawa ne mumini, bil bala'i, da musiba, summa yu'afihi, sannan ya sawwaƙa mai, fa yakunu, wannan ya kasance kafaratan, kaffara, lima madha, ga abin da ya shuɗe, wa musta'tiban, kuma ya zan abin zargi, lima baqiya, ga abin da ya saura. Wato ya ce na shiga tare da Salman al-Farisi radiyallahu anhu bisa ga wani aboki nashi. Sai Salmanu ya ce hakika Allah yana jarabtar bawa ne mumini da musiba, sannan ya sauwaƙa mai, sannan wannan musibar da ya jarabta sai ta zan kafara ta gare shi bisa ga abin da ya aikata na zunubi. Sannan kuma ya san cewa abu na gaba Allah subhanahu wata'ala idan ya kamma ya aikata shi, to zai kama shi da zunubi kuma zai rubuta wannan zunubi gare shi. Wa inna Allah, haƙiƙa Allah, la yaftali abdahu, yana jarabtar bawa ne, alfajira, fajiri, bil bala'i, da musiba, summa yu'afihi, sannan ya sawwaƙa mai, fa yakunu, ya kasance, kalba iri, kamar raƙumi, allazi aqalahu ahluhu, wanda iyali ne sun ka ko kuma mutane ne sun ka ɗaure shi, sun ma'adala ƙuhu, sannan sun ka sakai. La ya dari, shi wannan raƙumin bai sani ba, fi ma aqaluhu, gamina sun ka ɗaure shi, wala fi ma atlaquhu, sannan bai san da mina sun ka sakai ba. To haka Allah subhanahu wataala zai wato kuran rashin lahiya ga bawa ne. Nan al'iqal kamar a ce arribatu, wato kamar a ce arrabtu, kamar a ce ɗauri. Ana iya cewa aƙalla fulanan, aƙalla fulanu fulanan, wato wani ya ɗaure wani, wai idan ya tsaye sai wuri guda, idza aqamahu ala ihda rijlaihi. Wa bi hadha al-isnad, da wannan isnadi, an al-A'mashi an Ibrahim at-Taymi an al-Haris ibn Suwaid an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce dakhaltu, na shiga, ala nabi, bisa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa, shi, yu'iku, yana wato jiki ne na zahi. Abinda asalin alwa'aku, wasu sun ce alhumma, ita aka ce masassara, wasu sun ce dai alamul humma, raɗaɗin nan na masassara shi aka ce ma alwa'aku. Wasu sun ce a'a, wahalan masassara, ta'abuha, wasu sun ce wahalarta, ke wasu sun ce ir'aduha, makarkatarta, Shi aka nuhi da wa'aku. Amma shi Imamul Asma'i ya ce abin da alwa'aku alharru, wato shine zahi, kamar in jikin mutum ya yi zahi, sai wato sai an ka aro wannan, an ka ista'ara, sai an ka aro a ce mutum alwa'aku. To nan ya ce a wahuwa yu'iku, wato jiki ne na zahi, yana ɗan zogi haka, wa akan zahi shadida mai tsanani. Fa masastuhu, sai ni shahai. Fa qultu lahu, sai ni ce mai, innaka latu iku, i akai kana jin zahi ga jikinka, ko kana jin raɗaɗi, ko kana jin masassara, wa akan zahi ko masassara shadida mai tsanani. Fa qala, sai ce ajal, haka ne. Wata ruwaya sai ya sa na'am, inni u'iku kama yu'iku rajulani minkum, ni ina masassara ko ina jin zogi ko ina jin zahi kamar yadda mutum biyu suke ji daga cikin jikinsu, daga cikinku. Faƙultu, ni ce, la'anna laka ajraini, haƙiƙa lada biyu ta tabbata gare ka. Ala ya ce na'am, eh, wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwata take ga iko ne, ma alal ardi muslimin yusibuhu, babu abin da a bisa ƙasa musulmin musulmi na yusibuhu maradun, wanda rashin lahiya ke samu ne, fa ma siwahu, ko abin da ba shi ba, illa haddallahu anhu hadayahu, face Allah ya saryar da kurakurai da gare shi, kama ta huɗu shajaratu waraqaha, kamar yadda wato itace ke saryar da ke zubo da, wato kamar yadda itace, kunnuwan itace ke zubowa lokacin ana ganin a irin lokacin nan, lokacin kahin sahiya ta yi a yi sallah, in mutum ya dawo irin iskan nan da ka bugawa, sai a ga wannan a kunnuwan itacen sun haɗo. To haka nan Allah subhanahu wata'ala zai saryar da kurakuran mutum. To nan dai duk yana bayani dangane da a rashin lahiya. Idan mutum Allah ya sako mai rashin lahiya ya yi hankuri, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada, zai karkare mai zunubai ne. قال يا حدثنا أبي، بابانا يا labari رحمه الله تعالى، حدثنا أحمد بن الفضل القاضي، حدثنا جعفر بن محمد بن مصعب، حدثنا يحيى بن يحيى، حدثنا أبو بلال الأشعري، عن سليمان النهدي، عن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال ياتي قال النبي، manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ja'atil humma, idan masassara ko raɗaɗi ko zahi na masassara ya zo lin nafsi ga rayuwa almu'mina wadda an mumina, fatunadi haruhu, rayuwa za ta kama kiranta, min jawfin nafsi, daga cikin ciki. Fata ƙulu, ta ce, ayyatuhan nafs, ayyatuhal humma, ya ke wannan masassara, ma turidina, me kike nuhi, min hadhin nafsil mu'mina, daga wannan rayuwa mumina ke kama ta, me kika nuhi? Fatujibu hal humma, sai wannan masassara ta karɓa mata. Fata ƙulu, ta ce, ayyatuhar ruh, ya ke wannan a rayuwa a ba wadda mai tsarki, inna nafsaki, haƙiƙa kanki ko rayuwarki, hazihi wannan, kanat ɗahira, ta kasance mai tsarki, faƙazzarat hazzunu, zunubai su sun ka ƙazamta ta, wal haɗaya da kurakurai. Ita masassara ita ka faɗa haka. Fa ana udahiruha, tace ni kuma ina tsarkake ta. Fata jibu haru, sai wannan ran sai ya karɓa mata, ya ce uduni, to ki kusanto idan kena salasu marratin, sau uku za ta yi wannan kiran. Faɗa hiriha, ki tsarkake ta, to na baki izini ki tsarkake ta. Wa an Ja'far ibn Burqana an shaihin, daga wani mallami, an rajulin, daga wani namiji, min al-muhajirin, daga masu hijira, annahu haƙiƙa shi ada maridan, ya zo dubin marar lahiya. Baƙala ya ce, balagani, labari ya kai min, anna lil maridi fi mardihi arba'u hisalin, haƙiƙa abubuwa guda huɗu sun tabbata ga marar lahiya a cikin wato rashin lahiya ta za a bashi abubuwa guda, yana da ɗabi'u guda uku.
Yurfa'u anhu alqalam, za a ɗaukake alƙalami da gare shi, ba za a rubuta mai ba. Wa yajra lahu min al-ajri, ana gudanar da lada min ana gudanar suwa min al-ajri daga lada lahu gare, mislu kwatamcin allazi wannan da kana ya kasance amalu yana aiki ho sahihun, yana lahiya lau. To yanzu za a kama rubuta mai lada lokacin da hake lahiya lau. To yanzu sai masassara ta kama, to har yanzu za a kama rubuta ma wannan aikin alkhairi. Wa yattabi'u kulla khadi'atin, kuma zai bibiyi dukkanin khadi'atin, kuskuren da ya aikata, fi mafasilihi, a cikin gaɓoɓi ne. Fa yastakhrijuha, sai wannan rashin lahiya ya biɗi hissat. Fa in mata, in ya mutu, mata magfuran, ya mutu yana wanda an kawa gafara lahu gare. Wa in asha, in ya rayu, asha ya rayu magafuran, yana wanda an kai gafara lahu gare shi. Wa an Mu'azu ibn Jabal, an karɓo daga Mu'azu dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi ƙara yadda da shi. Idza qala, ya ce idza talallahu al-abda al-mu'mina, idan Allah madaukakin sarki ya jarabci bawa ne mumini, na'am, bisaqami, da masassara, qala li sahibi shimal, ya ce ga ma'abuci hauni, irfa'il qalama anhu, ka ɗaukake alƙalami da gare shi, kada ka rubuta mai komi na laihi. Wa ƙala, sai ya ce li sahibul yamin, ga ma'abuci dama, su ne dai wanda a tare da mutum, shi ne raƙibu da atid. Ya ce uktub, ka rubuta, li abdi, ga bawana, a hasana, mafi kyawun maka ne amalu, abin da ya kasance yana aikata, huwa sahihu, yana lahiya lau. Fa innahu haqiqa shi fi wasaqi, yana cikin ɗarmuna, na ɗarme shi. To sai Allah subhanahu wataala ya ce a rubuta mai lada, a yi ta rubuta mai lada, ka a rubuta mai zunubi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya shaddada da shi, amin, ƙala ya ce innal humma, haƙiƙa masassara, ja'at, ta zo, ila rasulillahi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tushbihu, tana kama da imra'atan, wata mace sauda baka. Faƙala laha, sai manzon Allah ya ce mata, man anti, wace ce ke? Qalat, tace ana Ummu Mildamin, ni ne, wato ni ce Ummu Mildamin. Wa qala, sai manzon Allah ya ce wa mata su da ina ya Ummu Mildamin, ya ke Ummu Mildamin, me za ki aikatawa? Qalat, tace akulul lahama. Wa mata suna ina, mi kike aikatawa ya Ummu Mildamin? Qalat, tace akulul lahama, ya Rasulullahi, ina cin nama, wa una shifu dama, kuma ina bushe jini, ina tsoci jini, ko kuma ina canza jini. Abinda una shifu allaunu, wato kamat a canza launin abu, ko kuma ya zan ya bushe. To shi na ce wa in harri, haƙiƙa zahina, min faihi jahannama, yana daga gyashi ko lumfashin wutar jahannama. Wato shi wannan kalmar ta faihu ana cewa fahal haru ya fihu faihan, wato idan zahiyar tashi, idan zahiyar taso, sai a ce fahal haru ya fihu faihan. Sannan ana cewa fahatil qudur, wato tufihu wata fuhu, wato tukunya, wato ta taso, wato izagalat, idan ta tawarwasa, sai a ce mata wato fahatil qudur, qidur ko qudur jam'i. To shi na ce fa Arafa manzo Allah sallama, sai ya gane annaha, haƙiƙa ita alhumma masassarata, ya gane cewa masassarata. Faqalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ita wannan masassarar ta zuwa tana cewa wai a sunanta Ummu Mildamin. Tace ya Rasulullah, ib'athni, ka aika ni, ila ahabbi ahlika ilaika, zuwa ga mahi soyuwa iyalanka gare ka. Yace ka aika ni bisa ga mahi soyuwa iyalanka, wato mutanen da ka hiso, ka aika ni can in kan musu. Fa ba'athaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallama ya aika ta ilal ansari, zuwa ga mutanen Madina. Fa akhazathum, sai ta riƙa su.
Sai wannan masassarar ta riƙe su sab'ata ayyamin, kwana 7. Fa ba su, sai sun ka aiku sarihahum, mai agajinsu. Nan sarihu ba na harguwa na tunda da kha'un na, inda an ce sarihu, to inda as-sarihu al-mustaghis sha'ad, wato sarihu mai taimakon su, ila Rasulullahi, zuwa ga manzon Allah sallama. Fada a Rasulullahi sallama, sai manzon Allah ya addu'a, farafa Allahu anhum, sai Allah ya ɗaukake musu wannan musassarar da gare su. Fakana Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance izara ahum, idan ya gane su, su mutanen Madina waɗanda an ka aika ma wannan masassarat, ƙala, sai manzon Allah ya ce: "Marhaban bi qaumin dahharahumullahu tadhira." Yace maraba da jama'a waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake ta ɗahiran, tsarkakewa ku. To wannan manzon Allah sallama a saboda wannan matsayi, wato idan mutum Allah ya azo mai masassara, to ya san cewa a zunubai ne na aka shahi mai, kai ya ga cewa kamar wai Allah bai so ne ya azo mai wannan ciwo. Mun ka diba akwai irin Annabi Ayuba alaihi salam, Allah ya jarabte da ciwo babba, ciwo wanda a ciwo. Amma mutum da Allah ya azo mai yan masassara kaɗan, sai ya kama ta shakawa yana kai koke. To wannan ba ɗabi'a ta bayan Allah ba. Su bayan Allah ma wasu ba su mashin magani, ba su bida a yi musu, ba su yi. To haka suke. Wa ibn Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ma, Allah shadda da su, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu haqiqa shi kala ya ce: "La tukrihu mardakum ala at-ta'ami wash-sharab, fa inna Allah ta'ala yut'imuhum wa yasqihim." Manzo sallama ya ce: "La tukrihu mardakum", kada ku tilasta marasa lahiyarku, ala ta'ami, bisa ga cin abinci, wash-sharabi, da shan abin sha, fa inna Allah, haƙiƙa Allah ta'ala ya ɗaukaka, yut'imuhum, shi ka ciyar da su, wa yasqihim, kuma shi ka shayar da su. To dan haka kada ku tilasta ma wanda ba su lahiya su ci abinci, a ce Allah ya san sai ka ci abincin ka, ka a tilasta musu, domin Allah subhanahu wataala shi ka ciyar da su, shi ka shayar da su. Amma su kuma kar su ji haka. An san in mutum bai da lahiya ba kowane abinci yake jin daɗi ne ba, ba kowane abinci yake jin daɗi ne ba. Gila in ya samu wato ɗan horo-horo an ba shi ya kurɓa, ko shi da ket ya kurɓa, to ba komai yake jin daɗi ne ba. Amma kar ku tilasta musu ku ce sai ka ci abincin ga haka za ka kaza. A ana dai ɗan kwaɗaitar da su a ce ci abincin ga, in baka ci abincin ga ba kaga rashin lafiya tana ƙara yi ma illa. To amma ba tilasta su aka yi ba ko a danna musu da ƙarfi a ce sai sun ci abinci. A su kuma marasa lahiya kar su ja su ce ta ana son mutum ya zanka cin abinci ne, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka ƙara ma mutum kuzari da ga jiki ne. Wa anin nabi, an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, haƙiƙa shi Annabi ƙala ya ce: "Aninul marid", wato nishin marar lahiya, tasbihun, tasbihina. In marar lahiya na nishin nan yana nishi ƙwarai, to wannan kamar yana tasbihi wurin Allah. Wasu yahuhu, hargowa te, kamar ce kuka ne, tahalilun, kamar yana tahalili ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa nafsuhu, wa nafsuhu, wa nafsuhu sadaqatun. Wa nafasuhu, numfashi ne, ba nafsu ba, nafasuhu, fa'u ɗin nan da ya mata fataha sai a ce nafasuhu, lumfashi ne shi mara lahiya, sadaqatun, sadaqana. Wa naumuhu, kwana ne, ibadatun, ibadata shi mara lahiya. Wa taqallubuhu, jujjuyawa tai, min janibin ila janibin, daga sashi zuwa ga wani sashi, jihadun, shi ma yaƙi na fi sabilillah, wajen ɗauka kalmar Allah. Wa yuktabu lahu, kuma ana rubutawa gare a hasana, mahi kyawun ma kana ya amalu, abin da ya kasance shi na aikatawa, fi sihhati, lokacin da yana lahiya lau. To.
Allah subhanahu wataala zai kama rubuta mai, zai sa a kama rubuta mai lada. Don ga dai wannan don mara lahiya ya tara waɗanga abubuwa, nishi ɗaya idan mara lahiya ya yi, to za a kama kamar yana matsayin yana subhanallah, yana tasbihi. Haka nan ɗan kukan nan da shi kai, mun san akwai ɗan rashin lahiya ta ɗan kai karo, to wani za a je yana ɗan nishi, yana ɗan kama kuka haka. Sannan kuma a lumfashin nan da shika ja yana yi, to kamar makwahin yana ɗiba abu yana ba su a sadaka. Sannan jujjuyawa da shi kai, ana samun marasa lahiya waɗanda in ba su lafiya su juya nan su juya nan saboda zogin rashin lahiya, to za a kama rubuta mai lada. To don shi na waɗanga sai an haga mai su gaba ɗaya, an ga ce to mutum duk waɗanga idan mutum Allah ya karɓi rayuwa ta wannan hali, to zai gafarta mai. Wa anin nabi, an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu haƙiƙa shi ƙala ya ce, arba'un, mutum huɗu, yasta'nifuna al'amal, suna fara aiki. Mutane huɗu suna fara aikinsu. Almaridu, mara lahiya, iza bara'a, idan ya warke, to komai an karkare mai. Wal mushriku, shi kuma da mushriki, iza aslama, idan musulunta, shi ma komi dole yanda ya can ayahi mai. Wal munsarifu, wato da wanda ya jiyo minal jumu'ati, daga juma'a, imani yana mai imani wa saban, yana mai ɗan lada. Wanda ya dawo da juma'a, ya tahi cikin lokaci kuma ya dawo ya halarci juma'a kenan. Wal hajju, da mai aikin haji, min kasbil halali, daga tsibirbirin dukiyar da ya yi ta halat, shi ma zai dawo kamar ranar da mai wato wata ta haihe shi, shi ma komi Allah ya gafarta mai. Wa anin nabi, an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce, salasun, abu uku, min kunuzil birri, suna daga taskokin da'a. Da'a ta abubuwan ga guda uku. Akwai kitimanul musibati ko kitimanul maradi, ɓoye rashin lahiya, shi ma yana ta da'a. Allah subhanahu wata'ala zai baka lada in rashin lahiya. Mun san akwai waɗanda ba su da isassan lahiya sosai, sai ga mutum in rashin lahiya ta kama shi, sai ga yanzu rashin lahiya na ya kama shi, amma kayan ajima ya warke, amma bai taɓa shakawa ba, ya kai koke, ya ce kai ainihi haka ne nan kulle yaumin, kulle yaumin sai na rashin lahiya, sai Allah ya jarabtar da rashin lahiya. Wa kitmanu sadaka, da ɓoye sadaka idan zaka basuwa. Wa kitmanul musibati, da ɓoye musiba idan ta same ka, ka ɓoye ta, ba za ka kai kuka ga wani ba na wannan musibar ta shahe ka. Warwaya, an ruwaito an rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu haqiqa shi da hala ala Salman, ya shiga bisa ga Salman radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa maridun, alhali shi yana mara lahiya. Faƙala, sai ce, inna laka fi malji'ika thalathu hisal, haƙiƙa ɗabi'u uku sun tabbatar ma makwancinka. Awwalu, han farko, taskiratu, tunatarsuwa ta ita wannan rashin lahiyar taka, min rabbika, daga Ubangijinka. Ka tuna cewa akwai lokacin da baka lahiya, akwai lokacin da hake da lahiya, to amma yanzu ga ya Allah ya jarabce ka, to ka ta zan kamar wa'azi gare ka, ko kuma taskiratun, wa'azi ta, min rabbika, daga Ubangijinka. Wasani, na biyu, tamhisun, shahewa na a wa kaffaratun, kuma karkarewa na lima salafa, ga abin da ya shuɗe, min zunubika, da zunubanka, Allah duk zai shahi masu. Wasalisu, na uku, anna du'a al-mubtala, haƙiƙa addu'a wanda an ka jarrabta, wanda an ka jarraba da rashin lahiya, mustajabun, karɓaɓɓata. Fada'ullah, ku roƙi Allah mastada, fada'ullah, ka roƙi Allah Mastata'ata, gwargwadon ikonka ka roƙe shi. Lokacin da an ka jarabce ka da rashin lahiya, to ka kama roƙon Allah. Dan shi na wani hadisi manzo Allah sallama ya ce idan an ka jarabci, wato addu'an mara lahiya karɓaɓɓata. Har manzo Allah ya ce idan kun ka zo ku biɗi shi muku addu'a, saboda addu'a ta Allah na karɓar ta. Wa an ibn Mas'ud, an karɓo daga Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya shaddada shi, annahu qala, ya ce inna saqima la yuktabu lahu ajran, haƙiƙa mai masassara la yuktabu lahu ajran, ba a rubuta mai lada, inna ma abin sani kawai al'ajaru, lada, fil amali, tana nan ga aiki ne, walakin sai dai yukaffiru bihal haɗaya, za a karkare kurakurai ne da wannan rashin lahiyat. Qala al-faqih, Imam al-faqih ya ce rahimahullahu ta'ala, la yuktabu lahu, ba a rubutawa gare, bil maradi, da rashin lahiya, walakin nahu, sai dai shi, yuktabu lahu, ana rubuta, misal kwatamcin, amaluhu, aiki ne, allazi kana ya amalu, wannan da ya kasance yana aikatawa. Idza kana muhsina, in ya kasance mai kyautatawa, ma'ana mai aikin ƙwarai, wa ajaza, ya kasa, anil amal, daga aikin nan, wa ya alamullahu, kuma Allah ya san, ta'ala, madaukakin sarki, annahu, cewa shi, law kana sahihan, da a ce ya kasance mai lahiya lau lokacin nan da ya kasa wannan aikin, lakana, da ya kasance ya amalu, zai yi aikin nan, misal kwatancin ma kana ya amalu, abin da yake aikata shi. Fa inna waqiqa shi yuktabu lahu, ana rubuta mai sawaba ladat tilkal a'malu, ancan ayyuka, wa yakunu al maradu, rashin lahiyan nan ya zamo kaffaratun, kaffara, li zunubi, ga zunubai ne. Waya ani shi na nufin iza taba, in ya tuba, min zunubi, daga zunubai ne, sai Allah subhanahu wataala sai ya shahi mai waɗannan zunuban. Wa amma iza lam yatub, amma idan bai tuba ba, wa min niyyatihi, yana da ganiya tai, annahu haqiqa shi iza bari a, in ya warke, min maradihi, daga rashin lahiya tai, ya'udu, zai koma, ila misla amalihi al-khabisa, zuwa ga kwatancin ayyukan can nashi mummuna. Fa inna haqiqa shi la yukaffaru, ba a karkare zunuban na anhu daga gare shi, tunda niyya ta idan ya ji dama zai dawo, amma niyya ta koda yana lokacin da yake kwance, Allah subhanahu wataala ya san niyya ta lokacin da inda yana lahiya lau zai yi aikin nan, to Allah subhanahu wataala zai dibi wannan sai ya karkare. Amma in ya zan daga niyya ta in ya ji dama zai dawo ma aikin nan nashi mummuna, to Allah ba zai karkare mai wannan zunubai ba. Wa anil Hasan al-Basri, an kabu daga Hasan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya shaddada shi, annan nabi, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce alhumma, zugin masassara ko masassara ko raɗaɗi, hibzu, wata nusa sai su ta hazzu, shi a tsaro ko shi an rabun kullu mu'minin, ko wani mumini, minan nari, daga wuta, wanda ta sanadiya ta yar zunubai da yawa. Amma in Allah subhanahu wata'ala ya kama shi da masassara, to sai Allah subhanahu wata'ala ya karkare mai wannan zunuban nashi. Wa ana Abi Sa'id, an karo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce qala rabbukum, Ubangijinku ya ce, wa izzati, na rance da buwayata, wa jalali, na rance da girmana, la ukhriju abdan, ba za ni fitar da bawa ba, minar duniya, daga duniya, wa ana uridu, kuma ni ina nuhin, an arhamuhu, in rahamshe shi, ma'ana in jinƙace shi, hatta unqiyahu, sai na tsarkake shi, min hadi'atin, daga kurakure, amilaha, da ya aikata ta, bisa kamin, da masassara, fi jasadihi, ga jiki ne, audiƙin, ko kukumta, fi ma'ishatihi, ga abincin rayuwa te. Allah madaukakin sarki ya ce yana rantsuwa da buwaya ce da girma ne, ba zai hitar da bawa daga duniya ba yana nuhin ya ji ƙainai ya gafarta mai, Har sai ya tsarkake shi daga zunubai da ya aikata. Yan masassarata zai samu ne ga zai kawo mai ga jiki ne, ko kuma kumcin rayuwa, kila wurin biɗa abincin rayuwa. Fa in tafqa alaihi min ha shay'un, idan wani abu yayi saura, wata nusa sai su sa wa in a baƙa ko wa in baqiya, idan wani abu yayi saura, shadat, zan tsananta almauta, mutuwa, alaihi gare, hatta ya ji wa har ya zo ilai zuwa garan, kama waladatu ummuhu, kamar yinin da wato mahaifiya ta yi ta haihe shi. Wala ukhrija abdan, ba zan hitar da bawa ba, min duniya, daga duniya, wa ana uridu, ni ina nuhin, an u'azzibuhu, in azabtar da shi, hatta uwaffiyahu, har sai na zo mai da kullu hasanatin, dukkanin kyakkyawan aiki, amilaha, da ya aikata ta, bisa hatin, lokacin da yana lahiya lau, fi jasadi, ga jiki ne, aw si'atin, ko kuma yalwa, fi rizqi, ga arziki ne. Fa in tafqa ko wa in baqiya min ha shay'un, idan wani abu ya saura daga gare ta, hawwantu, zan sawwaka almautu, mutuwa, alaihi gare, hatta ya ji'u, har ya zo ilayya zuwa garan, walaysat lahu hasanatin, kyakkyawan aiki bai zamo gare ba. Da aka duk wanda Allah ya jarabta ila da rashin lahiya ko da wani abu, to ya ma gode ma Allah, ya kama godiya ga Allah, dan zunubai ne na aka shahewa. To amma idan mutum ya zan kulle yaumin cikin lahiya ko kuma cikin arziki ne, ya ga arziki na taho mai bisur'a, da sauri, ya ga arziki na taho mai, to wasu malamai sun ce ya ji tsoron wannan abin, saboda tunan duniya Allah subhanahu wata'ala zai ba shi duk abin da shi so, amma lahira ba zai samu komi ba wurin Allah. To da haka ana son idan Allah ya jarrabe ka da wata musiba, to kai hankuri. Wa nasimin, daga Asim al-Ahwal, an Abil Aliya qala, ya ce kunna nuhaddisu, mun kasance muna labari, munzu 50 sana, tun shekara 50, annan rajula, haƙiƙa namiji, idza da in rashin lahiya, mardan, rashin lahiya ko yushrifu minhu ala nafsi, wanda ya ɗaukaka, ya ɗaukaki mutuwa, wanda ya yi kusa mutuwa daga wannan rashin lahiya, ala nafsi, bisa ga rayuwa ta, to kharaja min zunubihi, ya fitas min zunubihi, daga zunubai ne, ka yawmin waladatu ummuhu, kamar yinin da mahaifiya ta ta haihe shi. Wa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, uktubu, ku rubuta, li abdi, ga bawana, ma kana ya amalu fi sihhatihi, abin da ya kasance yana aikatawa lokacin da yake lahiya lau, hatta aqbidahu, har in karɓe shi, aw ukhliya, ko in yuhintar da sabilahu, hanya ti. To wannan wato shi Asim al-Ahwal ya ce mun kasance muna hira, muna labari tun shekara 50. Mutum in ya rashin lahiya, wanda rashin lahiyar ana dibin kamar ba zai tashi ba, to Allah subhanahu wataala zai karkare zunubai nai kamar yadda da mahaifiya ta haife shi. Sannan Allah maɗaukakin sarki zai ce a rubuta shi kwatancin abin da ya kasance na aikata lokacin da yake lahiya lau. Wa anin nabi, an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce man adama ridan, wanda ya zo dubin mara lahiya, lam yazal, ba zai gushe ba, yahudu, yana nuta, fir rahmati, a cikin jinƙan Allah. Fa iza jalasa indahu, idan ya zamna gun mara lahiya, in ga masa, sai ya nuce, fiha, a cikin wannan nutat wadda ya ce lam yazal yahudu fi rahmatillahi, zai kama nuta cikin rahama Allah, kamar dai tsuntsu wanda ka nutsewa cikin ruwa, kamar tsuntsu a cikin ruwa. To shi na ba da misali a kamar sale ɗa'irin ya tamisu fil ma'i fi ma'il kathir. Wa an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya shaddara su.
Anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce, man ada maridan, duk wanda ya zo dibin mara lahiya,